Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. A yau kuma cikin ikon Allah za mu kawo muku sabon littafi ne mai suna Fitsarin Fako, wallafar Muhammad Tukur Garba. Labarin ya fara kamar haka. Ban isa ofishina ba sai wajen ƙarfe 10, lokacin ɗari ne na watan Disamba, ga iska ga hazo, ga kuma ɗan karen sanyi mai shiga jiki. Ko da na buɗe ƙofar ɗakin karɓar baƙi, sai ƙarar kekunan rubutu kawai kake ji. Mai karɓar baƙinmu wata banufiya ce kyakkyawa irin masu fusgar hankalin nan. Abokin aiki na Faruk ne ya tsananta akan a ɗauke ta aiki saboda tsananin kyawun ƙirarta, ba domin cancantar ta ba. Da shiga ta ta miƙe ta gaishe ni, ta duba agogon hannuna sannan ta ɗaga kai ta yi mini wani irin kallon bazata. Ni ma na san ban yi shiga mai tsari irin wacce na saba yi ba. Da ka dubi idanuwa na za ka san barci bai ishe ni ba, kuma ban taɓa makara irin ta yau ba. Amma kuma da walaki wai gora a cikin miya. Yau kusan kwana 6 kenan ban ga Faruk ba, ban kuma san inda ya shiga ba. Wannan yasa duk na fita daga cikin hayyacina. Wani lokacin har na kan ji kamar in faɗa ƙarƙashin jirgin ƙasa ya bi ta kaina ya fi sauƙi a gare ni. Daga amsa gaisuwar yarinyar nan sai ta zauna ta ci gaba da karanta irin mujallar nan ta mata, ita dama ɗabi'ar ta kenan. Ko dai ka same ta tana karanta mujallun ƙasashen waje ko kuma tana ta faman goga baki. Na sha nuna wa Faruk rashin amincewa ta da halin wannan yarinya. Kamfaninmu ba wajen kwalliya bane ba, kuma kamfani ne da aka kafa shi bisa ƙarfin niyya da tsananin ƙwazon matasa guda biyu rak, wato Faruk da kuma ni. Matsalar kuɗin haya da kuma ta albashin ma'aikata da kuma buƙatunmu na yau da kullum kaɗai su ma sun ishe mu. In dan tani ne, babu wani lallai ga samuwar wata mai karɓar baƙi, wadda babu abin da take yi banda talar kanta ga abokan mu'amalar mu. Amma ina, gogan naka ba zai taɓa yarda ba, idansa idan kyakkyawar mace yadda ka san ƙudan zuma ya ga fulawa. A kullum yakan ce min, ka san duniya a ida take, idan da irin waɗannan a wuri harka ta fi tafiya daidai. Ofishinmu ɗaya da Faruk na buɗe na shiga, ba wani babban guri bane ba amma ya wadaci mu. Baya ga 'yan madaidaitan teburan mu guda biyu, babu wani abun ku zo a gani a cikin ɗakin. Ko da yake da na biyo ta Faruk da mun sai irin darduman nan mai tsada mun shimfiɗa, a kowane tebur akwai irin 'yan roban nan da ake rubuta sunayen jami'ai. A wadda take teburin Faruk an rubuta Faruk Awwal, mataimakin editan Arewa. Daga sama a bango kusa da teburinsa an rataye wata kalanda mai hotunan 'yan mata ga sunan dai babu wata shiga ta kirki. Da gani ka san Faruk ɗan duniya ne. Ingozi wata managarciyar sakatariyar mu ce da a sha faɗin cewa Faruk zai iya sanya ɓarawo dariya a cikin rumbu. Hakika Faruk irin mutanen nan ne da ko baka so sai sun sa ka dariya. Matuƙar yana wuri zaka tarar ana raha da walwala wannan wuri. Sau da yawa idan na zo wurin aiki na raina a ɓace, Faruk ke sawa damuwa ta ragu har in kai ga murmusawa. Haka Allah ya yi shi, kai ka ce babu abin da yake damun sa rayuwa. In ya fara barkwancinsa da ɗaiɗai da ɗaiɗai sai kaga kowa ya samu nashi. Shi yasa Hausawa kan ce kada Allah ya kawo ranar yabo. Kaga yanzu da ba Faruk duk gurin kamar ana zaman makoki. Akan teburi na akwai wasiƙu da yawa da suka daɗe. Na zauna na ɗauki guda na farke ambulan ɗin, na zaro wasiƙar da take ciki na buɗe. Na ganta gwanin ban sha'awa sosai, an buga ta da keken rubutu. Na fara karantawa, amma hankali na bashi tare da ni. Rashin sanin inda Faruk ya shiga ya kashe mini laka, tare da din halin da yake ciki nake. Amma wani lokacin sai in ce a raina, wataƙila ɗan duniyan nan na can yana sheƙe ayarsa a wani hotel. Amma kuma zuciyata bata bani ba. Da na dubi ɗimbin aikin da ke teburinsa Sai takaici ya kama ni, kullum zulumi na ya dinga ƙaruwa. A daren jiya ne na je manya-manyan hotel ɗin da ke cikin garin nan, wato Daba da kuma Hamdala. Dama kuwa nan Faruk yake zuwa, amma duk sun ce min basu gan shi ba a 'yan kwanakin nan. Na kuma leƙawa irin shahararrun gidajen masu sharholiyan nan da ke cikin gari, nan ma ban samu wanda ya gan shi ba. Duk da haka, zuciyata na zayyana min Faruk na can yana sheƙe ayarsa a wani lafiyayyen dausayi. A kazalika zuciyata na ayyana cewa ga kwalaban barasa nan irin masu tsadar nan a gefensa. Sai dai kuma akwai wani tunanin da nake ta ƙoƙarin korewa daga cikin zuciyata, ƙaddarawa nake gagawar wani mutum nan lulluɓe a cikin likafani. Na tada kai na dubi kujerar Faruk, na tuna farkon saduwar mu da shi lokacin da na tafi aikin bautar ƙasa a jihar Anambra muka haɗu da shi. Ƙungiyar mu ɗaya da shi. Faruk irin mutanen nan ne masu tsananin surutu, waɗanda duk inda suka shiga dole a san suna nan. Duk ‘'yan bautawa ƙasar da muke tare a masaukinmu na Insuka sun san shi, domin kusan talilan saurayi ne fari, kuma ga kyakkyawan gashi da wani irin kwarjini na musamman. Sannan ya iya hudda da mutane, Allah ya yi masa tagomashi, kowa yana sha'awar ya yi aboki da shi, tun ba ma ‘'yan mata ba. Wata rana mun fito filin wasa, sai shugabar ƙungiyarmu ya sanar da mu cewa za a yi gasar wasan kwaikwayo game da aikace-aikacen ‘'yan bautawa ƙasa, kuma ana neman waɗanda za su iya da kuma wanda zai taimaka a rubuta a kuma gabatar da shi. Ni dai ban taɓa rubuta wasan kwaikwayo ba, amma na rubuta ‘'yan gajerun labarai da aka buga a jaridu da mujallu. Wannan sanarwa ta ƙara min ƙaimi, sai na ɗaga hannu na yi gaba. Jim kaɗan sai na ji an kaure da tafi. Ina waiwayawa haka sai na ga Faruk ya nufo mu da hannayensa cikin aljihun wata jaket ɗinsa sabuwar yayi. Da ya iso wurinmu ya ɗora hannuwansa a bisa kafaɗa ta ce, "Allah ya sa dai kai ba injiniya ba ne." Na tada kai na dube shi, ya yi murmushi, ni ma na yi murmushi. Dan ganin ni ma na samu hanyar da zan ƙulla abota da shi. Na ce masa me yasa ya wannan tunani kuma ya wannan kalami a gare ni. Ya ce, domin injiniyoyi ba su rubuta wani abin kirki na annashuwa. Duk tunaninsa a kan ginin gadoji da lantarki da injina yake ƙarewa. A nan na sanar da shi cewa ni ilimin siyasa na karanta a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Sai ya miƙo min hannu muka gaisa. Ya ce min sunana Faruk Awwal, ɗan jarida ne ni, amma na fi ƙarfi wajen tsara mujallu. A jami'ar Fourah Bay da ƙasar Saliyo ne karatuna, amma fa ni ɗan Najeriya ne gaba da baya. Kafin sauran 'yan ƙungiyarmu su ankara mun zama abokai sosai. Shugaban ƙungiyarmu ya fuskance mu, ya yi mana bayanin abubuwan da ake buƙata. Mu kuma ban ɓata lokaci ba, muka duƙufa sai da muka yi kimanin wata guda muna aiki tare, ba dare ba rana, muka tsara wasan muka kuma gabatar da shi cikin nasara. Ƙungiyarmu ce ta lashe wannan gasar. Jaridu duk sun buga labarin gasar da sunayenmu, ita kuma mujallar 'yan bautar ƙasa ta buga tarihinmu. Daga nan fa muka ƙara shaƙuwa da Faruk, muka zama 'yan uwan juna, kowane lokaci muna tare da shi. Cikin haka ne Faruk ya bani labarin iyayensa. Mahaifinsa wani shahararren ɗan kasuwa ne da ke zaune a Saliyo, ƙanwarsa Jamila 'yar makaranta ce a Freetown. Faruk yakan mini taɗinta, yakan ce ya tabbata Jamila za ta so ni in ta ji cewa na tsani almubazzaranci da kuɗi, wanda yake hakan ita ma halinta ne. Ya ce halittar mu ɗaya da ita, kuma ya tabbata za mu so juna. Haka kuwa kai kamar Faruk na duba, haɗuwata da Jamila ke da wuya soyayya ta ƙulli tsakaninmu har muka yanke shawarar yin aure. Na rigaya na gaya wa Faruk abin da nake da niyyar yi bayan aikin bautar ƙasa. Shi mako ya bayyana min nufinsa na kafa kamfanin buga mujallu. Na daɗe ina nazarin yadda ilimi ke bunƙasa a ƙasar Hausa. Hausa da dama sun yaƙi jahilci, sun iya karatu da kuma rubutun boko. Amma abin takaici duk da haka babu wata mujalla ta Hausa da waɗannan dubban mutane za su riƙa karantawa akai-akai. Na yi ta sha'awar ganin wani mai kishi ya fara irin wannan mujallar, amma ina kowa na tuntuɓa sai ya zuƙe. Hakika kam kasada ce babba mutum ya zuba jari a wata sabuwar harka da bai san kanta ba sosai. Sai dai ni na amince buga mujalla harka ce mai riba wacce za ta iya sawa mutum ya wadata cikin lokaci kankani kuma ya yi suna. Ni kam ban ɗauki harkar da wasa ba. Duk littafin da na karo da shi mai bayani game da harkar buga littattafai da mujallu sai na karance shi tsaf. Da haka na ilimantu da harkar buga littattafai. Sai dai rashin jari shine babban abin takaici, domin dole ne in haɗa kai da wani don samun isasshen kuɗin da irin waɗannan mujallu ke buƙata. Da taimakon wani abokina masanin tattalin arziki na sami ƙiyasi da zai isa da kuma na yawan ribar da za a iya ci.
Da wannan bayanin na ciyo kan Faruk, yarda muka kafa kamfanin buga mujalla da muka sa wa suna Arewa. Ba mu shekara 2 da farawa ba, sai da muka kai ga muna buga kwafi 25,000 a kowane wata. Ina cikin wannan zunzurutun tunani ne da ji kamar an ƙwanƙwasa ƙofata. Na ɗaga kai na dubi ƙofar ina tunani a raina, ina ma a ce Faruk ne ya dawo. Ko da ƙofar ta buɗe sai na ga ashe Ingozi ce. Ingozi kyakkyawar yarinya ce wankan tarwaɗa, tana ƙaunar Faruk sosai, kuma tana girmama shi matuƙa da gaske. Na ganta cikin damuwa, fuskar ta a murtuke, idanuwanta kamar jajir, alamar damuwa da zulumi sun haramta bacci a gare su. Na umarci ta ta zauna ta ƙi, wannan shine karo na farko da ta yi mini taurin kai. Amma kuma na san dalili, rashin sanin inda Faruk ya shiga ya tayar mana da hankali matuƙa gaya. Ta kada baki ta ce, Tahir, ba ka jin ya kamata mu sanar da 'yan sanda halin da ake ciki? Yau mako guda kenan fa da ɓacewar Faruk. Ba halinsa ba ne yayi nisan kiwo haka, sai dai fa in wani abu ne ya faru da shi. Na ce mata na bincika duk otal-otal ɗin da ke cikin garin nan jiya, amma babu wanda ya ce min ya gan shi a 'yan kwanakin nan. Ta yi min wani irin kallo sannan ta ce a Hausance, kai kullum sai ka ce ka je nan, ka je can, ka bincika amma baka gan shi ba, kuma ka ƙi ka kai rahoto wajen 'yan sanda. Kai baka jin ko wani abu ne mummuna ya same shi? Baka fahimci cewa ya kamata 'yan sanda su san halin da ake ciki ba? Walla suka cika mata idanu ta yi shiru. Na dube ta tausayi ya kama ni. Na ƙi sanar da 'yan sanda halin da ake ciki ne domin Faruk wani irin mutum ne wanda halinsa sai shi. Abun kunya ne a kai rahoton cewa ya ɓace, 'yan sanda su yi bincike kwaram a tarar da shi a wani lungu yana shagalinsa. Amma ban bayyana wa Ingozi wannan dalili ba, domin ba lalle ba ne ta fahimci abin da nake nufi. Na kai hannu na ɗauki tarho na nemi a sada da babban ofishin 'yan sanda na Kaduna. Can sai wata murya ta amsa min da cewa babban ofishin 'yan sanda na Kaduna. Na mayar masa da cewa Tahir mataimakin editan Arewa ke magana. Dan Allah ko Sufeto Kabir yana nan? Aka ce yana nan. In ɗan saurara kaɗan. Bayan ɗan lokaci sai Sufeta ya karɓa. Tahir, ashe rai kangarai? Ka dai kulle ni kayar da madubin. Lokacin ba na barkwanci ba ne, sai na ce masa Kabir, kai da ji ka san ba lafiya ba, Faruk ya ɓata, Faruk ya ɓata, Faruk ya ɓata. Kabir ya yi shiru kamar bai ji abin da na ce ba. Faruk da Kabir sun daɗe suna cuɗanya da juna. Tasu ta zo daidai. Kabir ya ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da cewa, da gaske kake kuwa? Ko dai wasa kake dan bana zaton haka za ta faru ga Faruk. Amma yau kwana nawa kenan da ɓacewar tasa? Na ce kwana 7 kenan. To me yasa baka tuntuɓe ni ba sai yanzu? Yayi ɗan gunaguni ya ce ka tabbata ba wani aiki ne ya riƙe shi ba? Yanzu haka yana can yana wasu harkokin nasa. Zan yi magana sai haɗa ido da Ingozi. Ni ma abin da ne zato kenan na cewa Sufeto, amma ga alama ba haka abin yake ba. Babban abin damuwar shine Faruk ya zo ofis kwana 8 da suka wuce, tun daga ran nan babu shi babu labarinsa, sai ka ce an shuka dusa. Na yi shiru ina sauraron abin da Sufeto Kabir zai ce. Na fara zancen zuci, gaskiya ne cewa yau kwana 7 kenan ba mu ga Faruk ba, amma ɓoyewa nake na ce ban san labarin daga gare shi ba. Cikin wannan lokaci kwana 3 bayan tafiyarsa ya aiko mini da kati daga Ikko. Ko kaɗan ban yi mamaki ba, na riga ya na san gogan nawa. Abin da kawai ya ɗaure min kai shine abin da ya kai shi Ikkon. Idan ka dubi nisan Ikko daga Kaduna, sai ga Ikko ba gari ne da mutum zai kwashi jiki ya je dan daɗin duniya ba kawai. Saƙon da Faruk ya aiko min takaitacce ne ƙwarai da gaske, sai dai da ji ka san da magana. Ga abin da ya rubuto kamar haka: Tahir, turƙa shi, sabon labari na kusa, gani nan tafe, gobe ko jibi, naka Faruk. Yau kwana 4 kenan da samun wannan kati, amma har yanzu babu labarin Faruk. Hakika na fara damuwa sosai, har zan faɗa wa Sufeto Kabir zancen wannan kati, sai wata zuciya ta hana ni. Faruk irin managartan 'yan jaridan nan ne da suka ƙi jinin a hana su ci gaba da ƙoƙarin gano bakin zaren wani labari. Kuma ni ban cire tsammanin dawowarsa ba a kowane lokaci daga yanzu. Abin da na sani shine aikin ɗan jarida aiki ne mai hatsarin gaske. Babu mamaki idan Faruk ya faɗa wani rikicin, dan aikin mu aiki ne mai gano baƙin zaren haɗari. Na yi iyakar tunanina domin tunano irin aikin da zai kai Faruk Ikko ba tare da ya sanar da ni ba, amma na kasa. Bayan an nisa sai Kabir ya tambaye ni, da mota ya tafi? Na ce masa a'a, bai tafi da motar ma'aikata ba, amma ai ka san Faruk na iya shirya tafiyarsa ba da wata wahala ba. Tahir, ko za ka zo ofishinmu mu ƙara tattauna wannan maganar da kai?
Kafin isowarka zan sanar da sauran ma'aikatanmu su fara bincike, ko da yake dai kasan Najeriya girma gare ta. Yanzu haka Faruk na can ya shige wani lungun yana ta shanin gabansa. Yayi yar dariya a ciki ya ajiye wayarsa. Da waiwaya na kalli Ngozi, tausayi ya kama ni, na ce mata ta je gida ta huta. Amma ta ce ba komai, ita ta fi son ta ci gaba da zama a wajen aiki. Na koma kan teburin Faruk na fara zaɓen hotunan da zan kai wa Inspector Kabiru. Daga bayana sai na ji Ngozi ta ce, "Ni ban san abin da ya sa ka ƙi gaya wa Inspector zancen katin da Faruk ya aiko ba. Anya ko wannan ya dace?" Da ita maza na ce mata, "Haba Ngozi, ban yi zaton tilas Sufeta ya san wannan zancen ba. Ke kin san yadda nake da Faruk, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi. Duk abin da zan yi in gano inda Faruk ya shiga zan yi. Ke ma kin san da haka." Ta amsa mana a ciki ta fice zuwa ofishinta tana gunaguni. Na zaɓi hotunan Faruk guda huɗu, na fita zuwa ofishin 'yan sanda, sai da na sami kimanin minti 30 a can ina cike-ciken wasu takardu, tare da amsa wasu tambayoyi daga gare su. Daga ƙarshe dai na kammala na koma ofishina, da taimakon Allah na duƙufa a aikin da ke gabana. Can wajen misalin ƙarfe 4:30 na yamma sai aka bugo waya, ashe Speta Kabir ne yana mai magana, sannan a hankali kai ka ce wani gogaggen ɗan siyasa ne. "Yanzu nan muka samu rahoto daga ofishinmu na Kano, kamar yadda ne maka alkawari mun sanar da dukkanin ofisoshinmu ta wayar iska." Ya ɗan saurara ya numfasa sannan ya ci gaba da cewa, "Bisa ga rahoton da muka samu daga Kano, an tsinci gawar wani saurayi a gefen titi, kuma bayanin kamannin wannan saurayi sun yi daidai da na Faruk. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan da nan naji wata irin zufa ta ratsa tsakiyar bayana, ban ankara ba sai gani jike sharkaf da zufa. Tilas na kokarta na balle maballar rigar sanyin da nake sanye da ita. Kamar Kabir ya fahimci halin da nake ciki, ya tambaya ya ji ko ina nan. Da ƙyar na samu na koma cikin hayyacina na ce masa, "Haɗari yayi?" "To, ga alama dai ba haɗari yayi ba," in ji Kabir. "Rahoton da muka samu ya nuna cewa Faruk ya sha giya ne yayi tatul, ya hau titi yana tangaɗi, wasu yara suka dinga jibgarsa har ya mutu. Ka san yara kan jefi ‘'yan ƙwaya da giya, in banda juyin zamani, mashaya ba su shanta da daɗi a jihar Kano. Babban abin takaici a nan shine an samu saurayin a mace, kuma lallai kashe shi aka yi, haka ba ta taɓa faruwa ba." Na nisa na samu sauƙin zuciyata na ce, "Sfeta, wannan gawar ba ta Faruk ba ce, na yarda da duk inda ɗan duniya ya kai Faruk ya kai, amma a ce ya sha barasa ya bugu har ya fito titi yana tangaɗi kamar mahaukaci, a'a, gaskiya ba Faruk bane ba." Kabir ya yi shiru kamar wanda ruwa ya ciyo kansa. Can ya ajiyar zuciya ce, "Tahir, ƙaddara dai ta riga ya fata. Wannan gawar ta Faruk ce. Rahoton 'yan sandan Kano ya nuna cewa an ga katunansa mai hotonsa na 'yan jarida a cikin aljihunsa. Sai dai kuma akwai wani abu mai ɗaure kai game da yadda ya mutu. Su kansu 'yan sandan Kano sun yi saɓani. Wasu na jin cewa kisan kai ne saboda lokacin da ake musgunawa mashaya ya wuce, amma wasu na cewa abin jiya ne ya dawo har ya wuce kima." Cikina ya wata irin ƙara, idanuwa na suka rufe, jikina ya shiga rawa, ana tsakiyar hunturu ne, amma ni na yi sharkaf da zufa. Can dai na dake na cewa Kabir, "To kai kuma menene ra'ayinka a kai?" "To, abu ne mawuyaci mutum ya ce ga abin da ya faru," in ji Kabir. "Amma ga dukkan alamu kisan kai ne, sai dai fa wannan tsakanina da kai ne kawai. Yanzu sai ka yi niyya ka tafi Kano. 'Yan sanda na sauraron ka, ka je ɗakin aje gawa na can ka ga gawar Faruk." Na ajiye waya na yau waje a guje kuma a gigice. Mutanen da ke waje suka yi mamakin abin da ya faru, ba ko sallama na ratsa su ne wucewa ta. Babi na biyu. Gaba da magariba na isa birnin Kano. Kafin in isa sai da na tsaya wajen sau uku a hanya, saboda injin mota ta wata tsohuwar Volkswagen ce, tana saurin ɗaukar zafi. Haka da na lallaɓa na isa ofishin 'yan sanda, bayan na gabatar da kaina na kuma faɗi dalilin zuwa na. Sai wani ƙofar ya min jagora zuwa ɗakin ajiye gawawwaki. Da muka isa, ya sa mabuɗi ya buɗe ƙofar, ya waiwaya ya ce min, "Kai ɗan jarida ne ko?" Na ce masa ƙwarai kuwa. Abin takaici ne ainihin ganin yadda mutane ke kashe kansu ta hanyar shaye-shayen banza. Sannan ya ci gaba da cewa, "Ni ji nake ko mutum zai sha giya, ai bai kamata ya sha da yawa yadda har zai fita daga hankalinsa ba." Muka shiga ɗakin, ya janyo wata makara ta ƙarfe, ko da ganin tsayin wannan mamaci na ji a jikina lallai wannan Faruk ne. Babu wata alamar damuwa, ƙofar ɗin nan ya kware zani da aka rufe mamacin nan, warin gawa ba a magana wannan wuri. Na laliba aljihuna na samo gutsiran goro na.
Na kai bakina na gutsira. Ƙofar ɗin nan ya sake duba na ce, "Ka tabbatar shi ne ko?" Na ce, "Na tabbata." Na yi waje da sauri, jiri ya fara ɗiba ta. Daga bisani ƙofar ya zo ya cin muna a waje. Ga alama ya tausaya ma halin da nake ciki, ya dube ni ya ce, "Ban ji daɗin abin da ya faru ba, Sufeto yana so ya magana da kai, amma ina gargaɗinka ka kula da irin bayanin da za ka yi masa, bai faye ɗasawa da 'yan jarida ba." Da muka koma babban ofishinsa sai muka zarce bene, da hawan mu sai muka tsaya a ƙofar ɗaki na farko. Ƙofar ya ƙwanƙwasa ƙofa, sannan a hankali ya ce mini in shiga, shi ko ya koma baya. Na dube shi, tausayi ya kama ni, shekarunsa sun kai 50 amma yana nan a ƙofar. Kai da ganinsa ka san duniya ta yi masa kamun ƙudan kuturu. Na buɗe ƙofa na shiga, na riski wani mutum ɗan baƙi gajere tattarna a tsaye yana duban wata taswira da ke kafa a jikin bango. Ya waigo muka haɗa ido da shi, na lura ya taɓa yin ciwon agana, dan ga shaidar ta nan taɓa-taɓa a fuskarsa. Ya ja kujera ya zauna, ya ɗago ido ya kalle ni daga sama zuwa ƙasa, ya ce, "Ina jin kai ne ɗan jaridan nan mai suna Tahir ko? Har yanzu ba mu san abin da ya yi sanadiyar mutuwar Faruk ba. Na fahimci cewa abokin aikinka ne." Ya miƙe tsaye tura kujerar da yake zaune a kai, sannan ya koma ga kallon taswirar nan da ke liƙe a bango. Ya ci gaba da jawabi kamar haka. "Tunanin da nake shine kai za ka iya taimaka mana mu gane gaskiyar al'amarin." Na ce masa, "Amma aikinku ne ku bincika yadda mutuwar tasa ta kasance, musamman ma idan kuna zaton akwai wata maƙarƙashiya a ciki. Kar ka so ka ji yadda nake ji a raina, abubuwan da ke gabana da yawa. Ba ni jin zan iya ƙyalewa a ɓata min lokaci." Yadda nan ke neman ya ɓata min lokaci ya fara damuna, har zan yi magana sai dai na kame. Shi kuwa Sufeto ya juyo sannan a hankali ya fuskance ni ya mini wani irin kallo, sannan ya ce, "Akasari ban faye ɗasawa da 'yan jaridu ba, kun rena wayan 'yan sanda ƙwarai da gaske, to ka yi hankali, in kuwa ka ƙi za ka ɗanɗana koɗarka." To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.